Cikin girmamawa, don Allah iyayenmu malamai, ku fitar da bakinku daga cikin maganan nan. Ba mu ce kar ku yi nasiha, kar ku yi wa'azi, kar ku yi karatu akan abin da Allah.
Dan Musubare, wannan bidiyon naka ne, Dan Musubare. Sanda kaninka yake fitowa a midiya yake barambara ma yan wasan kwaɗin suka tattari, suka tattara, suka tattara za su kai shi kotu. Me yasa baka fito lokacin da suke sake mai raddi kayi magana ba, Dan Musubare?
Tsohon jarumin Kannywood Musbahu M. Ahmad, wanda ɗan uwa ne ga Naziru M. Ahmad wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa, ya yi kira ga ƙungiyar malamai da su cire hannunsu akan abubuwan da yake faruwa a masana'antar Kannywood. Kalaman nasa sun biyo baya tun a lokacin da Abdullahi Amdaz ya amsa gayyatar Hisba, inda ya je zayyana wa duniya cewa gaba ɗaya abubuwan da yake faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood shine karuwanci, shine promoting ɗin karuwanci, homosexuality, luwaɗi tsakanin maza da maza. Jarumin ya wallafa a shafinsa na TikTok inda ya kira ga ƙungiyar malamai da su cire hannayensu gaba ɗaya akan abubuwan da yake faruwa a masana'antar Kannywood ɗin, inda yake bayyana wa duniya cewa su isu ma za su iya kashe wannan matsalar tasu ba sai ya kai ga mambarin malamai kala-kala ba. Sai dai hakan bai yi nasara ba, inda manya-manyan 'yan TikTok ɗin su ma suka zo suka maya wa malamai baya, inda suke cewa abin da suke yi daidai ne, domin wannan abu ne wanda malaman su ma za su tofa albarkacin bakin su, za su sassaita shi domin su yi masu wa'azi kuma su dawo da su kan turbar da ta dace. Kafin mu ɗora muku faifan bidiyon, idan wannan ne karon ku na farko zuwa YouTube channel ɗin nan, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ga kaɗan daga cikin bidiyon domin ku gane wa idonku abin da Musbahu M. Ahmad ya zayyana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka. A gurguje ina so na yi na miƙa wata ƙoƙon bara, ko in ce wani ƙoƙon bara ga yan uwa masoya da kuma yan uwanmu da iyayenmu shugabanni na wannan al'umma tamu na ɓangaren addinin musulunci, wato malamai. Alal haƙiƙa abubuwa sun faru a cikin ƙarƙashin wannan masana'anta tamu, wanda wani ɗanmu daga ciki ya bayyana wasu zantuttuka da ya je ya faɗa, wasu furuci da ya yi a gaban hukumar Hisba, wanda abubuwan nan shi a tunaninsa ne ya kamata ya yi wa'annan maganganu, kuma shi ya san hujjojin da yake da su, shi kuma ya san dalilansa na ɗan waɗannan maganganu. To, ba za mu ce komai ba, iyakaci mu ɗauki hanyoyi na yadda za mu gani idan waɗannan kurakuran akwai su a cikin wannan masana'anta tamu, ko kuma akwai masu yi an san su sun fito fili, to insha Allahu a ƙungiyance da kuma jagoranci na iyayen wannan masana'anta muna ta ƙoƙarin mu ga yadda za a yi wannan abu ya zamana an kauda wannan matsala in akwai ta.
Sai dai babban malamin addinin musulunci Sheikh Abdullahi Adam da yake garin Kano shi ma ya yi babban tsokaci akan kalaman da Musbahu M. Ahmad ya yi a manhajar TikTok, inda ya fito duniya shi ma yake zayyanawa cewa duk abubuwan da suke faruwa a Kannywood ɗin gaskiya ne, kuma suna da mutanen da suka tabbatar musu da hakan.
Wani ɗan fim yanzu da safe na gani yana faɗa cewa malamai kar su sa baki, su cire bakinsu akan wannan mas'alar. Wai dan me za su shiga wannan? Wai wannan abin ne da ya shafe su, su ɗan fim. Wai mu je mu koma gefe mai wa'azi, amma batun mu ce wai kaza kaza, wani ya zo ya musu kazafi ɗan cikinsu. Abin da Amdaz ya faɗa, Abdullahi Amdaz, ba kazafi ya yi muku ba. Ya ce ana promoting karuwanci. Waye bai san haka ba? Duk Kano cewa harkar fim tana promoting ɗin karuwanci, waye bai sani ba? Mu muna da 'yan fim ɗin ma da mun yi waya da su, sun gaya mana cewa dalilin da yasa su maza suke cikin talauci shine ba fasikanci suke yi ba, wasu daga cikin mata kuma fasikanci suke, shi yasa suke kuɗi. Me suka kasa? Yarinya ta mai da jirgi kamar hawa keke, har keke ma ya fi mata wahala akan hawa jirgi ta je ta yi abin da za ta yi. Kuma idan kuna wannan maganar, ni a shawara ta ya kamata 'yan fim su ja baki su shiru, su kulle kyakkyawar alaƙa da Allah, su tuba kuma zuwa ga Allah. In ba haka ba wallahi suna cikin haɗari. Kuma idan aka ce za a yi tone-tonen abubuwan barna tekunku, abin da za a tono ai yana da yawa. Ana da 'yan fim ɗin da ta yi fim ta yi runguma-runguma, bidiyon fa yana nan. To menene abin musu?
Ana da wanda an yi kiss da ita kuma 'yar Bahaushiya ce, yana nan bai ɓace ba. Akwai waɗanda tarihinsu ya nuna a baya sun yi fasikanci ma da arna, bai ɓace ba. Akwai waɗanda yanzu dukiyar tasu daga cikin matan sun karye, wanda arna ne suka zo suke damfare su, wanda suke gogayya ta irin wannan maɗuɗin tsiyar da su. Akwai wacce ta ayyana wani babba wanda yake ɗan siyasa, shine yake abota da ita, ta nuna saurayinta ne, tare suke asharallansu. Duk akwai wannan rekod ɗin.
Sai dai kuma a cikin manhajar TikTok ɗin an samu waɗanda suke manya-manya jigajigai a cikin TikTok ɗin wanda su ma suka fito suka marawa Sheikh Abdullahi Adam baya akan maganar da ya cewa gaskiya ne, suka kushe kuma duk maganganun da shi Musbahu M Ahmad ya zayyana akan yana kare masana'antar tasu, inda yake cewa duk malamai su cire hannayensu. Ga kaɗan daga cikin bidiyon Babiyana inda ita ma take goyon baya ga Sheikh Abdullahi Adam, sannan take Allah wadai ga abin da Musbahu M Ahmad ya zayyana.
Dan Musubara, wannan bidiyon naka ne dan Musubare. Sanda kaninka yake fitowa a midiya yake barambara ma yan wasan kwaɗin suka tattari suka tattari suka tattara za su kai shi kotu. Me yasa baka fito lokacin da suke sake mai raddi kayi magana ba, dan Musubare? Shine yanzu dan Musubare an daina yayin ka, duniya ta yi maka gwatsan mage. Ni na ma manta kana rayuwa, rabona da kai tun muna yara. Yanzu ka yi difom shine zaka fito wai sana'a kuce. Sana'a kuce ta me? Ta tsallan kwaɗi ko ta me? Wai har kai ne dan Musubara da nake ganin ka kamar mutumin arziki, kana kallon gabas, sai na tsince ka da kai ma goyon bayan alfasadi a doron ƙasa, har kana cewa za ku saki yaranku wai su fito su yi wa malamai rashin kunya. Masha Allah da Allah ya halitto ni a musulma. Billahi lazi huwar rahamani, idan kun fasa ta ko yaranku, idan kun fasa ta ko yaranku, Allah Ubangiji i tsine muku albarka. Allah ilalata masana'antar taku ta tsalle. Ubangiji Allah i tattaro bala'i, i tattaro masifa, i tattaro ƙoramar rashin mutunci, i tattaro yaƙin Falastini, i ɗora muku a kanku. Ku hau wasu marasa kunya kuke da shi. To billahi lazi huwa rahmanu, wannan yaƙi ne na musulmai. Billahi lazi idan ba sai an yi yaƙin Badar na biyu ba da mu da ku. Kai duk wani mara kunya in kun fasa ta koshi, Ubangijin Allah i tattaro bala'i, tattaro masifa, i ɗora muku. Kai dan Musuwara, wannan muciyar da ka gani, inda zan ganka, billahi lazi sai na zuba maka ita a gadon baya har so 15. Kai idan raina ya ɓaci sai na yi muku zagi 2289. Ku hau wasu 'yan iska gare ku, kuke da dai fasikai da makirai da kafirai da ma'azubai. Kaga lalatacce, kaga shashasha. Yanzu kai dan Musubara ina ganin ka kamar mutumin arziki, ashe na tsiya ne. Tsohon banza, tsohon wofi. To muna jira ku sako yan iskan. Su malamai da kuka gani wallahi sun fi ƙarfin ku, sun fi ƙarfin ubanku. Ba a lalatan ne, ba a yin kantawayan ne, ko ba a shafe musu shi da man kaɗe. Nan ice yanzu haka akwai ɗan wasa wasan da aka ce gidansa masaukin maza ne a cikin gidansa. Duk wanda ya raga wa malami, Allah ya tsine masa albarka. Ba fa da malaman za ku yi ba, da mu za ku iwar haka. Na rantse da Allah update ɗinku ya fara zuwa. Produsoshin nan da kuke wa maza da mata kan tawaye, ƙarya ne ba ku yi.
Mutane da dama sun goya wa Babiyana baya, inda suke cewa abin da ta yi daidai ne akan kushe kalaman da Musbahu M Ahmad ya yi, inda kuma take zayyana wa cewa duk abin da Musbahu M Ahmad ɗin suka shirya akan malamai daidai suke da su. A can gefe kuma an hango faifan bidiyon Aminu J Town, inda shi ma yake tofa albarkacin bakin shi akan tsokacin da Musbahu M Ahmad ɗin ya yi.
Abin da Amdaz ya fito ya faɗa ba jam'iyya muku ba. Cewa yayi Malam Daurawa ne ya ce ku faɗa mana menene matsalar ku saboda a kawo gyara cikin ayyukan da kuke yi. Ya ce ga irin matsalar da muke facing a industry. Ƙarya yayi? Kai in aka baka Alkur'ani zaka iya rantsewa da Alkur'ani mai girma, ka rantse da sunan Allah ɗari ba ɗaya cewa industry ba a kawalci? Zaka iya rantsuwa da Alkur'ani cewa industry babu 'yan luwaɗin? Zaka iya rantsuwa da Alkur'ani cewa babu 'yan lesbian mata? Ƙarya kake, ka san akwai. Ina respecting ɗinka ba don kuma ba saboda ɗan uwanka Naziru mutumin kirki ne. Ko laifi ne ko abu ne a TikTok wanda ba daidai ba, yana iya kira na a waya ya mun nasiha kuma ina ji. Wannan ya tabbatar min masoyina ne. So banda ka ci wannan darajar, billahi lazi, kuma normally ma kai duk wanda ya san ka ma Musbahu ya san kai mutumin kirki ne.
Duk wannan maganar da kake cewa ana zarge-zarge, babu uban da ya isa industry ya zarge ka kawalci ko luwaɗi ko kuma wani abin da ya danganci shaye-shaye. Duk wanda ke industry ya san wane ne kai, ba wanda ya isa ya zarge ka akan irin wannan, saboda ka siffanta kanka da mutanen kirki. Amma tsinannin da ake magana akan suna nan suna gefe sun yi shiru sun sani. Yawwa, sun yi shiru sun sani. Maganar da kake malamai su cire bakin su, irin wannan matsala kuka dinga jefa mana a siyasa na nuna haƙida na banza, mutum ya fito wai malamin addini ba zai fito a mumbarin addini ya yi maganar siyasa ba. Haka jahilai suke fitowa suke ta sa muke zaɓen tsinannu suna wahalar da mu. Inda bari kuka yi malaman suna zama suna fahimtar da mu a addinance, ga irin mutanen da Allah ya ce ku zaɓa zai zama muku shugaba mai adalci, ga siffofin shi. Da mun dinga bi muna zaɓen mutanen da ko babu komai za su dinga kwatanta mana adalci, saboda akwai siffofin da malamanmu na addini suka gani tattare da su wanda za a ba da yaƙinin cewa za su kwatanta mana adalci. Ya malamai ba za su fito su yi magana ba? Amdaz ya ba wa addinin musulunci gudunmawa, ko babu komai waɗanda suke so su tura 'ya'yansu ko su bar 'ya'yansu shiga harkar fim, a yanzu an fargar da su cewa ga irin abubuwan da ake aikatawa. Ko shiga fim yarinya za ta yi, in ya zama mata dole cikin ƙaddarar rayuwarta ne ta yi fim, tana iya shiga ta sigar da ba za ta faɗa cikin wannan masifa ba inda ba ta san ana yi ba. Wannan maganar da kake muna ganin mutuncinka, yawwa, kuma baka taɓa wani magana na banza a social media da za mu ce za mu zage ka ba. Wannan raddin ma mun maka cikin respect ne da mutuntawa, saboda kai mutumin kirki ne, muna da yaƙini a kanka. Yawwa, baka taɓa fitowa kai wata magana ta kuskure irin wannan ba. Amdaz kuma muna tare da shi 100%.